من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tǝlamin manai. To, Ala andiya gafurzǝ. Ala murade ande herre so andero galzǝ. Ala kazi suron da yana da kǝmande Ala andiya sutulu. Dondi ndeso Ala sandiro nǝlefa cho. Malǝmande so, yande so, awande so, bazana ma Ala sandiya gafurzǝ. Am done konga nya mazain ma kǝmande Ala sayiro kǝskezǝ. Kamuwa nya mazain mai kǝmande Ala sayiro kǝskezǝ. Kam kamunzǝ falla ndiziya sǝrana Ala shiro kǝskezǝ. Indi zǝna mai Ala ndinzǝro bara dǝpsǝ. Ala nyama ndinzǝ cinzǝ ruye no sǝdǝ. Nonuma shi kamu yira dǝgǝyi. Awola ayono afunoye da mugun rawa gwamma ƙin tashi guljin beya. A kambe nya diyo dǝgǝyi kamuwa namtu notǝdǝ shi nya diyo da kozǝna. Daji Ala sayiro kǝskezǝ indi mai raksǝna Ala shiro yakkǝma cho. Yakkǝmaye Ala shiro kǝskezǝ diyoma sǝdǝ. Moduwa shima dǝ kamuwaye wazana yayi diyen de mojin ba dalilnzǝ dǝ ferwa yambiyen dǝn darasa yayi kiyen. Nayi konga kamu falla namnu yingo ma dǝn na yen yando fallau yayi kal. Na ye ferwa dǝ ma yambuwi, yambuwi ya kamme nyazin ya darasa ndiya yi kawai. Annan kaduro kǝmande sharazo kamu indi ma yakkǝma diyo ma nyane dǝ Ala sharazo. Kuru tun da kǝla nyaye manangǝna da, na dǝ na luran ne zuzubtiya. Zudi luran dǝ ma ya gulzo nya diyo dǝ. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع dǝ kǝrayena. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله dǝ kǝma ya gulzo. Dai wande majalis jeri majalis moron jero wallo. Am gulatǝma so de abunon manange sawa zǝksana. ‘Yan uwa, muna addu'a, Allah muke roka ya gyara halayenmu. Allah ya gafarta mana, Allah ya biya bukatunmu na alkhairi. Abinda muke tsoro, Allah ya ba mu kariya. Allah ya ba mu natsuwa da yaƙinin sanin cewa duk abin da ya same mu dama Allah ya ƙaddara shi, abin da bai same mu ba kuma dama Allah bai rubuta shi ba. Wannan taro na saukan karatun Alkur'ani wanda duk shekara in dai da rai da lafiya da lokaci muna zuwa mu hallara. Allah ya saka wa malaman da suka tsaya akan wannan makaranta da alkhairi, Malam Husaini shugabansu, da kuma iyaye da ɗalibai da suke karatu a wannan makaranta da sauran makarantu. Muna karatu ne don mu gyara halayenmu, don mu gyara tarbiyyarmu, mazanmu da matanmu. Mun san cewa karatu ba zai samu ba sai mutum ya jajirce. Na ji Malam Muhammad Kabir yana bayani, ya taɓo abiyat ɗin da suke nuna mutum ba zai samu ilimi ba sai da wasu abubuwa. To, wannan abubuwa da ake nema mutum ya zama yana da su kafin ya samu ilimi, Allah cikin ikonsa yawanci ya ba mu su. Yawanci ya ba mu su, ko da ba duka muka samu ba.
Kuma mai girma hakimin Gwange, Allah ya saka masa da alkhairi, da yake shi ma malami ne, mun ji ya yi magana akan muhimmancin manya ma su yi karatu ba yara ba. To yau da yawa abin da yake lalata mana tarbiyya ba wai yara ba sa karatu ba ne, ba sa ganin abin da suke karantawa a jikin iyayensu. Malamai a Islamiyya sun yi nasiha, sun yi wa'azi, sun yi magana akan zamantakewa. Amma yaro ko yarinya in aka zo gida, za a tadda iyaye suna zaune a zaman da ba na Musulunci ba. Uba yana magana da ɗansa ba na Musulunci ba, ko yana aikata aiki ba na Musulunci ba. To a nan kaga abin da aka faɗa a makaranta bai yi aiki a gida ba. Kuma a ƙa'idar tarbiyya, malaman tarbiyya suka ce ba zai yiwu a inganta tarbiyyar yara ba sai mutane uku sun haɗa kai: anguwa, makaranta da kuma wato gida. Idan anguwa ba ta gyaru ba, mutane anguwa kara zube suke, nan gidajen karuwai ne, nan mashaya giya ne, nan majalisar 'yan caca ne, nan wajen 'yan ƙwaya ne. Kana tsammanin a irin wannan anguwa yaro in ya tashi zai tashi da addini? In wa'incan ba su fizge shi ba, wa'innan za su fizge shi. To kaga muna da matsala. Saboda haka dole mu duba yaya za mu yi mu canza rayuwarmu da kanmu, mu inganta rayuwarmu ta abin da muke ji da muke gani, gwargwadon yadda Allah ya sauƙaƙe mana. Yau da yawa samari sun karkace, sun bar hanya, ta yadda yanzu da yawa iyaye 'ya'yansu sun fi ƙarfinsu. Har yara sun yi ƙungiya-ƙungiya na 'yan iska, na masu faɗa, na masu sukan juna. Za ka ji yara sun yi faɗa sun kashe juna, ko ba kwa jin wannan? Daga anguwa zuwa anguwa. Akan me? Akan waya. Akan me? Akan ball. Akan me? Akan yarinya. Wai wannan budurwarsa ce, wancan ya je ya yi mata magana, sai ya ɗauki wuka ya zo ya soke shi. To wannan yanayin gaskiya idan muka zauna, in an kai wani lokaci, to fa ka shiga masallaci ka yi sallah ba za ka iya ba. Ka fita a gidanka da waya ka je masallaci ma ba za ka iya ba. Yau muna gani yadda ake fusgan wayan mutane a cikin NAPEP ko? Tun ana zarewa baka sani ba, yanzu an zo da hikimar za a yi tsafi, kana ji kana gani za a ce ka bayar ma ka bayar, baka san ka bayar ba. Balle kuma wanda za su tare ka, su tusa ka, a dole sai ka ba su kafin ka wuce. To irin wannan 'ya'yan su waye suke yi? Su waye suke sace mana takalma a masallaci? Kullum muna jin kunya, muna jin nauyi. Mutum ya zo Juma'a yana wucewa ya tsaya ya sallan a magariba, ya fita babu takalmi. Sai ku nemi aron wani silifar ku bashi ya tafi. Ya zo ansa kiran Allah, ya tafi da ɓacin rai. Kana jin Allah zai barka? To irin wannan abubuwa ne muna ganin su kamar ƙanana, dole mu gyara. A cikin tafsirin Ramadan shekaru baya can, wani yaro ya saci takalmi. Da muka ga yaron, yaron ƙarami ne, amma da ka gan shi ka ga criminal. Ashe iyayensa suna ba shi goyon bayan satan takalmi. Anguwan da yaron yake, in na faɗa za ku ce na faɗa na zagi anguwanku. In ba don haka ba da na faɗi anguwan ma. Uban ya yarda da hakan. To ya za mu yi Islamiyya ta gyara mutane? Yaro zai saci waya ya kawo, baban shi ya karɓa ya je ya sayar. Ko ya karɓi, ya saci wayan ya sayar ya kawo kuɗi, baba bai tambaye shi ina ka samu ba. Ya mace tana zaune tana da samari biyar shida, ta karɓi kuɗi a gun wannan, ta karɓi kuɗi a gun wannan. Har zai kai ga lokacin da wasu suka fara magana. Akwai wata da ta yi magana, wani namiji ne ya kira ni yake tambaya, yana faɗa da kanwarsa akan ta cika fice-fice, sai baban yana masa faɗa wai kar ya matsa mata. Baba, tana fita tana yawace-yawace, sai ce abin da take kawo kai kana kawo min ne? To yanzu me Islamiyya za ta yi ta gyara wannan yarinyar, tunda baba ya ba da green light na a yi abin da za a yi? To kaga malaman Islamiyya za ku cika maƙogwaronku da ayoyin Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da karanta littattafan fikihu wajen tarbiyya, amma fa idan ba ku waiga iyayen da kuke karantar da 'ya'yansu ba, to akwai matsala. Uwa ita take tura 'yarta zance. Ina samarin naki ne yanzu ba sa zuwa ba? Ko dai ke ce ba kya musu magana? Ai da sun zo da mun samu abin da za mu je biki da shi. Uwa wadda ake cewa ita makaranta ce, in ka tanade ta, ka tanadi al'umma mai inganci. Saboda haka dole 'ya'ya mata mu san cewa mu masu mutuwa ne, masu komawa ga Allah ne. Ba mu zo duniya don mu zauna ba. Kada kwalliya ta burge mu. Addini shine addini wanda ba a rabuwa da shi har kabari. Allah maɗaukaki ya halicce mu ne a doron kasa don mu bauta masa. Wajibi ne yayin da za mu zo makaranta mu zo da kyakkyawar niyya. Ba za mu zo makaranta don tara kawaye ba, ba za mu zo makaranta don tallan kayan sayarwa ba, yadda da yawa mata suna zuwa makarantun islamiyya ne domin sayar da kaya, sayar da gajeren wando da breziya, sayar da jaka, sayar da maganin maza, sayar da awara, sayar da ga sunan. Wasu wannan ne ka kai su islamiyya, ko ba haka ba ne mata? Ko kun sun fi ni sani. Ana tashi break, kowace masu kayan za su buɗe, akwai mai yan kunne, mai kayan yara, mai waye, mai waye. To yanzu karatu aka je ko sai da kaya aka yi? Da sai a bari in an gama karatun sai a zo a kasa kayan a sayar. Ba haramta sayar da kaya ba, tunda aikin hajji ma Allah ya ce laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, ko? Aikin hajji ma an yadda mutum ya yi saye da sayarwa, amma sai ya gama aikin. Kar yana cikin tawafi ya ce zai sayar da kaya, yana labbaika Allahumma labbaika, wannan 500 ne. Kaga ba zai yiwu ba. Dole mu gyara tafiyar mu da kanmu. Muna da matsala. Yara samari, ga kunan, Allah ya yi ku, ga kunan, ku ne kuka fi yawa a wannan majalisin. Shin samari menene daurinsu? Shikenan babanka ya ta wahala, ka zo ka ci abinci, ka je majalisa ka zauna, shine rayuwar? Ba ka da tunanin ya za ka yi ka inganta rayuwarka? Ban ma zurfafa tunani akan me za mu yi na sana'a. Yanzu ga wasu samari sun kirkiri sana'ar tsohon